Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. A ɓangaren Hafsa kuwa, wacce ta ci kwalliyarta cikin wata sufa mai tsada, cikin wanda Ammi ta ɗinko mata ne na fitar biki. Shi yasa ko kayan da Abdullahi ya bata na faɗar kishiya ma bata bi ta kansu ba, tunda ta samu kaya. Hatta da Anta Hadiza ta yo musu ankon atamfa da leshi kala biyu. Ɗinkin doguwar riga ta yi saboda cikinta. Samira kuwa 'yan kanti Abdullahi ya siya musu. Ba ma shi suka saka ba, shaddar da su bai ta ɗinka musu har da su Musina suka sanya. Tun bayan da gari ya waye, Hafsa gade ta nan, su Mariya da su Jidda manyan mata suna waje suna girki suna hira, yawancin hirar na Sakina ne. Jidda na ba da labari, su bai na ta dariya, jin wai Sakina na faɗan wai Nazifi ya daina kula ta tare da al'amarinta. Hafsa na ciki tana jin su domin a cikin ƙirjinta wani nauyi take ji. Subai'a ce da ta shigo ta fahimci halin da take ciki, ta dinga lallashinta, ta matsa mata akan ta shiga ta yi wanka, ta yi mata kwalliya. Da safe wani leshi ta saka an masa ɗinkin buba. Suka zo suna ta ɗaukanta a hotuna domin dai su ɗebe mata kewa. Anta Hadiza kuwa kallon ƙanwarta ta kawai take yi. Tausayinta na kama ta, su suka taimaka mata wajen rage mata damuwa. Amma lokacin da ta tabbatar da an ɗaura auren sai da ta yi kuka. Kishi ya taso mata. Banɗaki ta shige ta yi kuka mai isar ta, kana ta fito. Babu wanda ya ce mata me yasa ta yi kuka, domin kuka ai dole ne. Su dai sun gama abinci sun kwashe a kuloli, kowace ta ci wankanta sun koma gefe. Makota dai sun shishigo suna ta yi musu Allah ya sanya alkhairi. Lokacin da Abdullahi ke kiran wayar Hafsa tana hannunta kuma tana gani amma ta ki ɗagawa. Kuka ne ya kawo mata, wato sai yanzu ne ma ya tuna da ita. Banɗaki ta shiga ta sha kukanta, kana ta ɗauro alwala ta fito ta tada sallar la'asar, ganin lokaci yayi. Kuma da ta idar Zannira ta gaya mata sai ta ce wayar bata hannunta, ai bata gani ba, sai kawai ta share zancen. Ƙarfe 4:30 Abdullahi ya kira Zannira ya ce za su je ɗaukar amarya. Ta ce shikenan, shine ya kira mama ya gaya mata, ya ce gidanta za a fara kawo ta, daga nan sai su kai ta can ɗin. Nan ma ta sanarwa su Ammi, suka tashi suka fara shirin tarbar amarya. Tun ƙarfe 4:30 su Nazifi da sauran abokai suka tafi can Tudun Wada ɗaukar amarya. Bata ma gidan, tana Sabon Gari gidan wan babanta. Sai da suka jira aka dawo da ita daga can. Barkat ɗin an mata naɗi sosai cikin lafaya, sai kuka take yi. Ba a ɗauki wani lokaci ba tun da dama an yi mata nasihar da za a mata. Yayansu Salisu ne da kansa ya sa ta cikin motar Nazifi. Kanwar Hajiya Amina ta shiga ciki da matar wan babansu guda ɗaya. Sauran motocin kuma ƙawaye ne da su Bahiya da sauran 'yan uwa suka shiga aka tafi. Sun samu tarba a wajen su Ammi da Hajiya Sa'a a gidan mama. Maman suka damƙa wa amanarta kuma ta amsa ta saka albarka. An yi barkwanci sosai da nishaɗi. Kafin daga nan kuma su Ammi da su Inna Abu da su Umman Sadiq da su Hajiya suka ƙara rakiyar amarya zuwa gidan Abdullahi. Can ɗin ma sa'an ta Hadiza ne da Zannira su ne manya suka tarbe su. Ɗakin Hafsa suka kai ta da farko, suka miƙa ta gare ta a matsayinta na babba. Ta kuma ce ta karɓa. ‘Yan nasihohi ne suka biyo baya kafin su Ammi da Inna Abu su yi musu jagora zuwa ɗakin Barakat ɗin. Su Zannira suka gabatar musu da abinci da abin sha na tarbar iyaye. Basu wani jima ba suka fito aka mai da su gida. ‘Yan matan ne da su Bahiya suka rage, su ma su Ammi tuni suka wuce gidan mama, aka bar su Subai'a, wacce ma ko ƙofar ɗakin Hafsa bata fito ba. Tana cikin bedroom ɗinta tana lallashin ta dan tana ta kuka. Tun lokacin da ta ji gudar kawo amarya komai nata ya tsaya cak. Su Zannira ma falon Hafsa suka dawo suna hira. Suna jin su Bahiya da ƙawayen Barkat ɗin suna ta shewa, sai wajen ƙarfe 8 na dare suka ji tafiyar su, domin dai Abdullahi ba a kwanar masa a gida. Su Zannira ma gidan mama suka koma ita da Jamila da su Jidda da Mariya. Anta Hadiza ma bin su ta yi, daga can za ta bi Ammi su koma gida. Su bai aka dai aka bari, ta ce sai gobe za ta koma, ganin ba za ta iya barin Hafsa a cikin wannan halin ba. A ɓangaren Abdullahi kuwa sai da suka gama sallamar bakin su suka yi sallama da Nazifi. Daga gidan mama ya ɗauki Jidda zuwa gidansu. Su Ammi sun wuce gida, Hajiya Sa'ama sun tafi. Umma Sadiq ce kaɗai da su Goggo suka rage, sai su Zannira. A nan yake jin wai su bai ana gidansa, a can za ta kwana. Bai ma bi ta kanta ba domin ba ta ita yake ba. Kofar Doka ya wuce, daga nan ya siyo kayan tarbar amarya. Mashin ɗin haya ya hau zuwa gida, don mashin ɗinsa yana wajen Auwal tunda aka fara hidimar biki. Subai'a da Hafsa suna falo suka ji buɗe ƙofar Abdullahi da rufe gidan da yayi da makulli zuwa shigowarsa gidan. Hafsa na jin haka ta ɗaga kai ta kalli agogo, ƙarfe 11 ne da rabi na dare. Tashi ta yi tsam ta shige ciki tana danne wani abu da ke tasowa daga ƙasar ranta. Subai'a ta bi ta da kallon tausayi, ga tsohon ciki ga kuma kishiya, ai abin yayi mata yawa. Lokacin da Abdullahi ya shigo ɗakin Hafsan a kulle yake, sai Abdullahi ya ƙwanƙwasa.
Subai'a ce ta taso ta buɗe masa, dama su biyu ne da Hafsa suna zaune suna hira, yara tuni sun daɗe da yin bacci. Subai'a ta musu shimfiɗa ta kai su ɗakin su. Buɗe masa ƙofar ta ya shigo yana kallon ta, kafin ya yi magana ta yi masa sanda zuwa. Cikin dakiya ya amsa yana gyara zaman ledar hannunsa, lokaci ɗaya yana takawa tsakiyar falon. Cikin kalle-kalle ya ce, ina yaran nan ne? Subai'a ta ce sun yi bacci tun ɗazu. Kai ya kaɗa kafin ya ce, ita Hafsa fa? Subai'a ta ce ta shiga ciki, ina ga ta kwanta. Bai ƙara magana ba, ya gyara zaman babbar rigar da ke jikinsa ya shige cikin bedroom ɗin. Subai'a ta bi shi da kallo kafin ta taɓe baki ta shige ɗakin yaran. A ranta tana faɗin namiji munafiki. Hafsa na ciki tana jin su duk maganar da suka yi da Subai'a, tana jin sa yana tambayar ta da amsar da Subai'an ta bashi. Dama tana zaune a gefen gado ne da katon cikin ta a gaba. Kwata-kwata ba ta da ƙwarin gwiwar kallon Abdullahi cikin kayan angwancinsa, kuma wai da sunan zai mata sallama zuwa ɗakin amarya. Zuciyarta ba za ta ɗauka ba. Tana jin tahowarsa zuwa cikin bedroom ɗin ta yi zumbur ta kwanta ta lamshe ido kamar mai bacci. Nan kuwa zuciyarta ne da ƙirjinta suke wani irin lugude, wanda wannan abin shi ake kira da kishi kumallon mata. Yana shigowa cikin bedroom ɗin da sallama ya hange ta a kwance, tunda akwai wutar nepa. Mamaki ne ya kama shi ganin ta kwance a cikin yanayi na kamar bata shirya kwanciyar ba. Har gabanta ya karasa yana kallonta, dukawa yayi a gabanta yana kiran sunanta cikin rada, amma Hafsa ta ki ko motsi. Kura mata ido yayi sai ya fahimci gashin idanuwanta na motsi. Sai a lokacin ne ya fahimci ba barci take yi ba, kawai shine ba ta son gani ko kuma haɗuwa da shi. Dama ko da ya kira wayar jikinsa ya bashi tana ganin kiran nasa, ra'ayin ɗauka ne kawai bata yi ba, kuma tsakani ga Allah ransa ya ɓaci. Kawai dai ya danne ne ganin halin da ake ciki. Yanzu yana magana sai ta fassara shi ta wata hanyar. Na biyu kuma tana da lalura, ko ba komai tana buƙatar a ɗaga mata ƙafa ta samu Allah ya sauke ta lafiya. Miƙewa yayi yana sakin ajiyar zuciya, zaman babbar rigarsa ya gyara, ya saka hannunsa guda ɗaya ya gyara mata zaman kanta a saman filo wanda bata kwanta daidai ba, ya ja blanket da ke gefenta ya rufe mata kafarta, kana ya shafi fuskarta yana faɗin, wai Hafsatin Abdullahi da kanta take gudun mijinta Abdullahi, ina fatan ki barci cikin kwanciyar hankali mai cike da mafarki na matata. Sanda ya faɗi hakan sai da bakinta ya tura, hawaye suka ƙara cika mata ido, wato ta yi mafarkinsa ga ta 'yar iska ko shi yana can tare da amaryarsa. Juyawa ya kama hanyar fita, kafin ya fita sai da ya rage mata gudun fanka, kana ya fice daga bedroom ɗin. Idanuwanta ta ware tana bin bayansa da kallo kafin hawayen da take dannewa suka zubo mata. Wani irin kuka ta ji yana ƙoƙarin fitowa daga ƙasar ranta, hakan ya sa ta danne bakinta, jin har yanzu bata ji ficewarsa daga ɗakin nata ba. Yana fitowa falo ya shiga kwala wa Subai'a kira, waya take da Mahmud amma ta yanke da sauri ta fito tana saka ɗan kwalin kanta. Ɗaya ledar da ke hannunsa ya miƙa mata yana faɗin, ki ɗiba ki ci idan kina da buƙata, sauran kuma ki saka wa Hafsa da yara a firij zuwa gobe don kar ya lalace. Subai'a bata ja wata magana ba ta ce to. Ta karɓa ta juya yana ce mata sai da safe, ta ce Allah ya tashe mu lafiya. Sai da ya fice kana ta buɗe ledar, kaji ne guda biyu sai madarar Hollandia masu sanyi manya guda biyu. Baki ta taɓe kawai ba tare da ta yi masa magana ba. Fita yayi waje lokaci ɗaya yana kai duba zuwa ga ɗakin Barkat ɗin. Ta ji Abdullahi bayan ya shiga ya saka wa ƙofar ki, baki ta riƙe a ranta tana faɗin shagali. Kafin ta wuce kicin, ledar gaba ɗaya ta saka a cikin firij ta rufe. Tana ƙara bin kicin ɗin da kallo tana taɓe baki. Ganin yadda 'yan Barkat ɗin suka yi wani salo wajen jera kayan kicin ɗin kamar sun samu wani falo. Fitowa ta yi ta rufe shi bata saka makulli ba domin ya ɓata ba gan shi ba, yara sun ɗauka sun yi wani gurin da shi. Ɗakin Hafsa ta koma lokaci ɗaya ta rufe da makulli. Bedroom ɗin ta shiga tana kiran sunan Hafsa wacce ta ji kiran daga sama. Ta yi zumbur ta miƙe daga kukan da ta zauna dirshan a saman gado tana yi. Ga lala Subai'a ta yi tana kallanta kafin ta samu zarafin magana kawai Hafsa ta yi saurin wuce ta ta buɗe ƙofar ban ɗakin ta shige tana fito da kukan ta sarari ko ta samu sauƙin abin da take ji a cikin zuciyarta. Ƙofar ban ɗakin ta silale ta jingina jiki kawai ta saki baki tana kuka, kuka mai tsima zuciyar dukkan wani mai sauraro. Subai'a da ke cikin bedroom ɗin tana jiyo ta, kai kawai ta girgiza kafin ta ƙarasa ƙofar ban ɗakin tana faɗin ba zan hana ki kuka ba Hafsa, domin abin kuka ne ya same ki. Hakika na ga ƙoƙarin ki, kina ma da ƙarfin hali, sai dai ki tuna da abu ɗaya. Yayin da kike zaune cikin ban ɗaki kina wannan kukan da daddare ga ki da tsohon ciki, to fa ki tuna shi ya Abdullahi yana ɗakin amaryarsa, kuma na tabbata kin san ba kuka zai kwana yi ba ko? Ya kamata ki yi wa kanki faɗa, ki yi kukan nan kaɗan ki share hawayenki domin ki tsira da lafiyarki. Subai'a ta faɗa lokaci ɗaya tana barin wajen. Ƙara rushewa da kuka Hafsa ta yi a lokacin ba za ta iya controlling ɗin kanta ba sai ta yi kukan da ta daɗe tana riƙe shi a cikin zuciyarta.
Gadon Subai'a ta gyara musu, akwatinta da ta zo da shi ta buɗe, ta sauya kaya zuwa rigar bacci, ta koma ta kwanta. Tun tana saka ran fitowar Hafsa amma shiru, sai ta tsorata, tana ƙoƙarin sakowa daga kan gadon ne sai ga Hafsa ta fito tana goge ruwan fuskarta. Daure take da towel, wanka ta yi bayan ta gama kukan nata. Ajiyar zuciya Subai'a ta sauke kafin ta ce, "Thank God, na zata kin suma ne a ban ɗakin saboda ya Abdullahi wanda yake can da amaryarsa suna soyewa." Wani kallo Hafsa ta yi mata, bata yi magana ba. Subai'a bata ƙara bi ta kanta ba, ta koma ta kwanta tana faɗin, "Ni ba ke nake ji ba, abin da ke cikin ki nake ji Hafsa. Dan Allah ki tausaya wa kanki da wannan damuwar, kada wata cuta ta kama ki. Na tabbata Allah zai kawo mana ɗauki, domin mijinki yadda yake wannan angon cewar yau ko mama bata isa ta fito da shi daga ɗakin can ba." Ta faɗa cikin jin haushin Hafsa ɗin, lokaci ɗaya tana juya mata baya. Bayan ta Hafsa ta bi da kallo tana ɗauke hawayen idanuwanta, a cikin ranta kuma tana faɗin, "Na daina damuwa da kuka insha Allahu Subai'a." Rigar baccinta doguwa ta sanya, dama ta yi alwala, ta shimfiɗa sallaya, ta saka hijabi ta zauna da ƙyar domin bayan ta ya ƙage, ba za ta iya sallah a tsaye ba. Raka'a huɗu ta yi, ta haɗa da addu'ar samun sassauci, kana ta naɗe abin sallar ta zo ta kwanta. Ganin har Subai'a ta yi bacci, tana shirin tashi ta kashe wutar ɗakin, nefa suka ɗauke wuta, sai kawai ta buɗe labulen window saboda iska ya shigo, dan ta ji garin akwai ɗan zafi-zafi. Kwanciya kawai ta yi ba domin tana jin bacci ba, kawai ta rintsa idanuwanta, sai ta hangi Abdullahi a cikin wani yanayi da ita kaɗai ce ta san yana shiga. Sai kawai ta yi saurin buɗe ido tana kiran sunan Allah. Murgine murgine kawai take yi saboda ba jin daɗin kwanciyar take yi ba. A ɓangaren Abdullahi kuwa, da makullin hannunsa ya buɗe ɗakin Barkat ya shiga, ya kuma mai da ƙofar ya kulle. Falon ya bi da kallo yadda komai ya yi kyau. Kamshin turaren wuta sai tashi yake yi. Masha Allah kawai ya ce a cikin ransa. Ya taka da takalmansa zuwa cikin bedroom ɗin Barakat. Tana zaune a kan gadonta, jikinta na naɗe da lafaya. Kanta ma ta shigar da shi ciki. Daga ƙofar bedroom ɗin ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ita kuma dama tana kallonsa tunda ta ji motsin buɗe ƙofarsa da kuma takun shigowarsa, ta jikin mayafinta take ƙare masa kallo. A cikin ranta tana jin kamar ta zarce sauran mata. Sai da ya gama morewa kallonta, kana ya ƙaraso tsakiyar ɗakin. Ledar hannunsa ya ajiye akan gado. Kana ya duka ya cire takalmin ƙafarsa, ya haye gadon har zuwa inda Barkat ɗin ke zaune, ya zauna a gefenta. Har kafaɗinsu na gogar juna, dukkaninsu sai da suka ji wani irin yanayi, domin tunda suke ko hannunta Abdullahi bai taɓa taɓawa ba. Ya bari sai ta zama halalinsa tukunna. Ajiyar zuciya ya sauke yana shakar kamshin da ke tashi a ɗakin da kuma wanda ke tashi daga jikin Barkat ɗin. Rankwafowa ya yi zuwa jikinta yana faɗin, "Amarya kin sha kamshi," ya faɗa cikin wani salo. Noke kafaɗa ta yi bata yi magana ba. Yar dariya yayi yana faɗin, "Ni fa in ma siyan baki kike jira na yi, gara ki ma buɗe ki yi min magana. Na riga da na gama siyan bakin ki tuni tunda na miƙa sadaki aka ɗaura mana aure," ya faɗa yana leƙen fuskarta. Ƙoƙarin noƙewa take yi, ya riƙe ta yana yar dariya. Da kansa ya sa hannu ya cire mata lafayar daga kanta zuwa wuyanta, lokaci ɗaya yana faɗin, "Masha Allah." Ƙurawa juna ido suka yi na wani lokaci kafin Abdullahi ya limshe ido yana faɗin, "Bari na ƙara, alhamdulillahi masha Allah." Murmushi ta sakar masa lokaci ɗaya tana karya wuya, ita ma ta ce, "Alhamdulillah, Allah ne abin godiya." Kallon sha'awa yake binta da shi, kuma duk sai jikinta ya sake, ta yunƙura ta gyara zama. Kawai ya kwanto mata a kafaɗarta yana faɗin, "Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Finally ga ki a gidana a matsayin matata, sai kuma me ya rage?" Fari ta yi masa da ido kafin ta ce, "My man." Saurin ɗagowa yayi yana faɗin, "Sai shagali ko?" Ya faɗa yana dariya. Kunya ce ta kama ta ta sinke kai tana yar dariya, shi ma dariyar yake yi. Tashi yayi daga kan kafaɗarta ya sauka daga kan gadon. Ledar kazar nan ya ɗauko ya tura gabanta yana faɗin, "Bari na fara ciyar da amaryata kamar yadda annabin rahama ya koyar da mu. Daga nan koma menene sai ya biyo baya." Ya faɗa yana ƙoƙarin cire babbar rigar da ke jikinsa. Da kallon ƙasa ƙasa take bin sa har ya sake hawowa kan gadon, ya ja ledar ya buɗe, ya cire madarar Hollandia ɗin guda biyu. Ya buɗe kazar a babbar takarda yana faɗin, "Sai fa kin yi haƙuri amarya, na riga da na kulle ko ina kuma bana tunanin akwai plate a nan ciki ko?" Girgiza kai ta yi kafin ta ce, "Anya, kamar duka suna kicin." Kai ya jinjina kafin ya ce, "Ba matsala, ni zan ciyar da ke da kaina amaryata." Shagwabewa ta yi za ta yi magana, daidai lokacin da ta buɗe baki ya yago naman ya saka mata a baki. Wani zaro ido ta yi tana kallon sa, shi kuma sai ya saka mata dariya. Cikin wani salo ta harare shi tana tauna naman tana faɗin, "My man, sai fa na rama, na ƙi wayan nan naka." Yana ƙara saka mata a cikin baki yana faɗin, "Ina son irin wannan ramuwar baby."
Ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. Hannu ta saka ta yago wani ƙaton nama ta nufi bakinsa da shi. Kansa ya kauda gefe yana faɗin, "Kai kai baby, wannan yawo baki na yawa fa," ya faɗa kamar wani ƙaramin yaro. Bata saurare shi ba, ta kama hannunsa, shi ma ya riƙe ta, ta tura masa a cikin baki. Bakin nasa ne ya cika, ya kalle ta yana ɓata rai. Dariya ce ta kama Barakat, ita ma ta sakar masa dariya. Ganin haka shi ma sai ya ce sai ya rama. Haka suka shiga wasan turawa juna nama a cikin baki cikin nishaɗi da soyayya. Sai gashi sun kusa cinye naman. Daman kowanne yana jin yunwa. Kaɗan suka rage. Abdullahi ya dunkule a cikin leda ya ajiye shi a gefe. Madarar Hollandia ya ɗauko musu guda ɗaya, ya buɗe ya kurɓa, ya nufi bakin Barkat ɗin da shi. Cewa ta yi, amma duk da haka sai da ya juye mata shi a bakinta. Sai da ya yi mata haka sau uku, kana shi ma ya ce ta rama wa kura aniyarta. Ba ta da yadda za ta yi, dole ta yi masa yadda ya yi mata. Daga nan ne kuma Abdullahi ya zarce da kisan ɗin Baraka kamar ya samu alawa. Tuni ita ma ta ji ta sauya layi, ta sakar masa jiki. Sun ɗauki wani lokaci kafin ya sake ta, ya koma gefe yana mai da numfashi. Kunya ce ta kama ta, ta mai da kanta ta rufe da filo. Sakowa ya daga kan gadon yana cire rigar jikinsa yana faɗin, "Kash, na yi mantuwa, ban ɗauko jallabiya ta daga ɗakin Hafsa ba, ballantana kuma kayan barci," ya faɗa yana ajiye rigarsa a saman gado. Hanyar banɗaki ya nufa yana faɗin, "Bar na yi wanka baby, idan na fito sai ki, ko kuma za ki zo mu yi tare ne?" Ɗagowa ta yi ta galla masa harara. Murmushi yayi ya shige cikin banɗakin. Yana shiga Barkat ta miƙe tana sake murmushi. Ganin ta kalla yadda suka yamutsa shi. Miƙewa ta yi ta kakkaɓe ta sake gyarawa. Kana ta ɗauki ragowar lemon Hollandia da sauran kazar ta kai falo, ta saka a cikin firij ɗinta na falo. Dama guda biyu aka siya mata, ɗaya na kicin, ɗaya kuma na falonta. Ta dawo bedroom ɗin kenan sai gashi ya fito daga ban ɗakin. Tana ganin sa a haka ta juya tana ƙoƙarin rufe jikinta da lafayarta. Dariya ta bashi, ya kalle ta yana faɗin, "Ki shiga ki yi wanka, ki sauwaƙe wa kanki wannan abun. Da kin tambaye ni ma da baki saka wata lafaya ba, domin ni ba ta burge ni kwata-kwata," ya faɗa yana jifanta da wani kallo. Da sauri ta juya wardrobe ɗinta ta buɗe ta ciro rigar baccin da bayi ta ciro mata kafin su tafi, wacce aka yi wa barin turare, har tana tuntuɓe wajen shiga ban ɗaki. Dariya ce ta kama shi, ya ɗaga murya yana faɗin, "Bisan ni dai, ki kuma ɗauro alwala kafin ki fito." Tana jin sa ta yi masa banza, amma a fili sai da ta murmusa kawai. Wankan nata bai jima ba ta fito bayan ta ɗauro alwala. Ta kuma saka rigar baccin nata mai kalar ja wacce marabarta da tsirara kaɗan ne. Sai ta kuma na ɗola fayan nata saboda yadda surar jikinta ya bayyana a cikin rigar baccin. Yana tsaye ya shimfiɗa sallaya ya mayar da kayan jikinsa. Tana fitowa ya bi ta da kallo kamar ya saka dariya, sai dai kuma ya kanne. Cikin dakiya ya bata umarnin ta saka hijabinta, sallah za su yi. Ya ce, "Allah dai ya sa kin ɗauro alwala." Kanta na ƙasa ta ɗaga masa kai, baki kawai ya taɓe ya ɗauke kai. Ganin baya kallonta ya sa ta raba ta gefensa ta buɗe wardrobe ta ɗauko hijabinta ta saka. Kana ta cire lafayar ta maida cikin wardrobe ɗinta, ta zo ya ja su sallar wacce suka yi raka'a huɗu. Kana ya cika da sauran addu'o'in zaman lafiya. Bayan ya dafa kanta ya mata addu'a, suna idarwa ita ta fara tashi ta koma kan gado ta kwanta, wai tana jin barci ne. Bai ce mata komai ba sai tashi da yayi ya kashe wutar ɗakin, ya cire rigarsa ya saka cikin wardrobe. Wandon ma cirewa ya rage daga shi sai gajeren wando. Barkat na hangen sa ta ɗan hasken ɗakin, gabanta kawai ke faɗuwa. Ta tuna da shakiyancin da ƙawayenta ke ta yi mata ɗazu. Wai yau Abdullahi zai yi hawan daushi har da na bariki a kanta, kuma dai ta ga alamunsa. Sai da ya kashe wayarsa ya ajiye ta a saman dressing mirror, kana ya fesa turare ya hau gadon. Da sauri Barkat ta matsa, shi ma ya matso, har suka kai ƙarshen gado. Cikin tsoro Barkat take faɗin, "My man." Alamar ta yi shiru ya yi mata yana kallon ta cikin duhun ɗakin. Tsittai tana ji tana gani ya jawo ta jikinsa ya rungume yana faɗin, "Ke ma dai kin san ba zan iya ƙyale ki ba ko? Kina wani kira na my man, amma kina ƙoƙarin hana ni zama my man ɗin na gaske." Ya faɗa yana yawo da hannunsa a gadon bayanta. Tsoro ne ya kama Barakat, ta fara rawar jiki. Dago kanta yayi yana faɗin, "Are you ready?" Bata samu zarafin magana ba sai ɗaga kai kawai da ta yi. Shafewar mintuna 30 kafin ya ɗaga mata ƙafa, tana ta kuka ya jawo ta jikinsa yana ta lallashi da saka mata albarka. A daren ya taimaka mata ta gyara jikinta ta gasa kanta. Allah ya taimake su an dawo da wuta, suka yi amfani da kettle ɗinta suka saka ruwan zafi. Shi ya taimaka mata ta gyara jikinta, kana ya maido da ita, ya cire zanin gadon ya wanke a cikin daren nan. Duk da ba wani ɓaci yayi ba. Yau dai ya tabbatar ya cika man ɗin da Barkat ɗin ke kiransa da shi, shi ma zuwa ya gyara jikinsa ya dawo ɗakin. Komawa ya kwanta bayan ya jawo ta jikinsa a cikin farin ciki da annashuwa. Barci dukkaninsu ne ya kwashe su mai cike da ƙaunar junansu da kuma farin cikin mallakar junansu na har abada. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin